Wato 'yan magana kan ce azancin zance ne cewa da zafi-zafi kan daki ƙarfe. Amma da alama wannan ƙarfen an daka an daka har ya fara hucewa, kuma wata guguwa ta wani al'amari tana ƙoƙarin ƙara zafafa shi. Magana ce ta harkokin masarautun jihar Kano da aka daɗe ana yi mata cin kunamar kwaɗo. Domin gwamnatin jihar Kano da majalisar dokokinta sun sahale sun kuma ba da dama a dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Amma daga ɓangare guda, jam'iyyar APC da ake zargin tana da hannu a ciki da jagororinta sun sa har yanzu abin tamkar tana ƙasa ne tana dabo. A 'yan kwanakin nan jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi wani ƙaƙƙarfan zargin cewa gwamnatin tarayya ko kuma jihar Legas da takwarorinta suna da hannu dumu-dumu a ƙoƙarin kai yankin arewa ƙasa da kuma ƙoƙarin turmushe shi ta ɓangaren karya ƙashin bayan ci gaban tattalin arziki, zaman lafiya da walwalar al'umma. Haka kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi zargin cewa jihar Legas dai da jagororinta suna da hannu dumu-dumu a ƙoƙarin hana jihar Kano da gwamnatin jihar Kano aiwatar da muradin al'ummarta, wato dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sai dai ɗaya daga cikin ministoci a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, wato sabon ministan harkokin gidaje Yusuf Abdullahi Ata, ya fito ya kuma kai kora ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda yake gargaɗinsa cewa ya kamata ya taka sannu-sannu, ma'ana ya sarrafa harshensa yadda ya kamata akan sanya baki cikin al'amuran da suke gaban kotu. Maganar masarautar jihar Kano, in Yusuf Abdullahi Ata, al'amari ne da yake gaban kotu. Bai kamata a ce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya shiga cikin harkokin gwamnati ya san doka ya riƙa yin kalaman da suke kamar raini ne a gaban kotu ba. Wannan ta sa da yawa daga cikin al'umma suke ganin akwai alamu da ke hasko wata guguwa ta rikicin masarautu da take ƙoƙarin busawa kanta numfashi a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa, musamman da sanatan arewacin Kano Barau I Jibrin kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa ya ɗauki aure da ake tunanin za a yi shi a cikin 'yan kwanaki masu zuwa ya kai masarautar Aminu Ado Bayero, wanda wannan masarauta ce da jam'iyyar APC da mambobinta suke takama da ita. Ana jira a ga wani mataki gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka, shin za ta bari a gudanar da wannan biki a masarautar Alhaji Aminu Ado Bayero, ko kuwa akwai wani mataki da za ta ɗauka kamar yadda ake raɗe raɗin cewa wani al'amari ka iya bujirowa da zai iya kawo tarnaƙi ga wancan yunƙuri na Sanata Barau I Jibrin. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta ETN, wato Express Television Network.